Bismillahi Rahmanir Rahim. Matar mijina, kashi na 6. Zan so a ce kin fahimce ni. Komai da kike gani ina yi a gare ki zuciya ce. Buɗe ido ta yi sosai tana dubansa, yadda yake nuna mata saitin da zuciyarsa take motsi, yana raunatar da fuskarsa. Hakan ya ƙara tsankar mata da tunani sosai da sosai. Da sauri ta shiga waige-waige, fatan ta kar wani ya fito ya ganta. Ba ta so ko ya Jamal ne ya gansa tare, dan ta tabbatar dole wani abu ya ɗarsa a zuciyarsa. Ita kuma ba ta son abin da zai kawo ɓacin rai a tsakaninta da ɗan uwanta. Babu abin da zai faru. Ban zo don na cutar da ke ba. Zuwa ne mu amshi tunanin zuciyoyinmu. Na tabbata komai da yake faruwa a zuciyata shine a zuciyarki. Numfashi ya ja, fuskarsa na ƙara bayyana da damuwar da yake ciki. Zuciyata ta bar jikina tuntuni, tana tare da ke Nusaiba. A halin da nake yanzu Nusaiba, ba ni da zuciya a ƙirjina, tana tare da ke. Kin san da hakan. Komai da zuciyarki take yi, to ina jin sa a tattare da ni. Ya subhanallah, Nusaiba ta faɗi, kanta na sake ɗaurewa da lafazan Faruk. A hankali ta shiga ja da baya, tana jin zuciyarta na tsalle da wani irin mugun tsoro. Ba abin da ya kamata a ce kin yi ba kenan a halin yanzu Nusaiba. Kamata ya a ce kin fahimci komai, duk da na san kin fahimta. Faruk! Ta furta da wani irin sauti mai ɗauke da kashedi, gami da gargaɗi. Ta buɗe idanuwanta sosai a saitinsa, kafin ta ɗaga leɓenta da take jin sun yi mata nauyi sosai. Me yasa tunaninka yake ƙoƙarin rikita maka lissafi? Me yasa ka kasa sarrafa shiriritacciyar zuciyarka? Me yasa kake zaton zuciyata da taka suna waje ɗaya suna aikata abu ɗaya? Ba ta san yaushe bakinta har ya buɗe ya faɗi hakan ba. Ba ta san har yaushe kalaman suka yi tsayi suka samu damar fitowa daga cikin bakinta ba. Ba ta san yaushe numfashinta ya iya juriyar jan dogayen kalaman ba, ba tare da ya tsaya ba. Kallonsa ta ci gaba da yi, idanunta a saitin nasa. Abubuwa masu girma take hangowa a ƙwayar idanun nasa, wanda take jinsa a duk wani sashi na jikinta, suna saukar mata da wani irin kasala da rauni. Ta kasa ɗauke idanunta daga nasa, ta kasa dakatar da abubuwan da take ji game da shi. Bata san me yasa ba, numfashinta take ji yana kaiwa da kawowa. Wajen janyo mata ƙamshin turaren da ke jikinsa yana hawar mata har cikin kai. So yake ba ta amsa game da maganganunta, amma ƙirjinsa yake jin ya masa nauyi. Leɓensa ya kasa motsi, sai faman juya idanunsa yake yi. Shi kaɗai ya san yanayin da yake ji game da ita. Shi kaɗai ya san yadda zuciyarsa take kumburi game da ita. Ya san ƙalubalen da yake fuskanta a daidai wannan lokacin. Ƙasa ya da kansa, don ba zai iya juriya wajen haɗa idanuwansa da nata ba. Zuciyarsa za ta iya fashewa a kowane lokaci. Numfashi yake ja yana fesarwa, kamin ya ƙoƙarta ɗago idanunsa da suka kaɗa zuwa wannan lokacin da wani irin firgitaccen yanayi. Na ce miki ba da zuciya Nusaiba, domin tana tare da ke a halin yanzu. Duk abin da kike ji shi nake ji. Don Allah ki wa zuciyoyin mu adalci. Ki ba su damar gabatar da abin da suke buƙata. In ta ce zuciyarta bata tarwatse a wannan lokacin ba ta yi ƙarya. In ta ce jikinta bai narke ya bi faɗaɗɗen tsakar gidan ba ta cuci kanta. In ta ce kwanyarta bata daina aiki ba, to ya kamata a ce an hukunta ta. Bata san wace ce ita ba a yanzu. Bata san wani mataki za ta aje rayuwarta ba. Komai jinsa take kamar yana faruwa ne a filin wata duniyar, wacce ba kowa, sai ita sai wannan mutumin da yake aiwatar da komai. Idan numfashi na taimakon gangan jiki a kowane irin tashin hankali, to za ta iya cewa shi kaɗai ne abin da take zaton yana amfani a gare ta, domin shi kaɗai ne take jinsa. Nusaiba, zan rantse miki, komai da ke faruwa a zuciyarmu kina jinsa. Kawai wahalar ce take tattare da ni. Don Allah ki tausaya wa zuciyoyinmu, ko ba za ki tausaya min ba. Takun ƙafafunsa da take ji har cikin kanta, su suka tabbatar mata da ita yake tunkarowa. Da sauri ta ja da baya, idanunta ta rufe tana buɗe su. Ƙirjinta take jin yana buga da duk wani taku ɗaya da Faruk ɗin yake yi. Ƙoƙarin ɗaga ƙafafunta take, amma hakan ya gagari gangar jikinta. Da haka ta tsaya cak. Zuciyarta ce kawai take jin bugunta, idanuwanta ko na kafa a kansa. Duniya ta ji ta fara mata up and down. Kayan cikinta ko suka shiga hautsinewa kamar za su yi waje. Da sauri ta shiga ambatan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Faruk mana! Nusaiba ta furta da wata irin murya mai zafi gami da sauti mai girma, da alamun gargaɗi na kar ya sake iso gare ta, kar ya sake numfashinsa ya ƙaro girma daga yadda take jinsa a gare ta. Sai dai duk wannan gargaɗi da take masa da idanu, ko kaɗan bai ji abin da yake ji ya ragu ba, sai ma wani irin girma da yake ji zuciyarsa na ƙara yi a game da abin da yake ƙoƙarin aikatawa. Faruk Ma'aruf Kutigi, Sautin muryar Nusaiba ya karaɗe wajen sosai. Hannayenta ta saka ta toshe kunnuwanta, idanuwanta lokaci guda suka juye da wani irin zazzafan yanayi mai girma wanda hakan ya haifarwa da Faruk daskarewa a waje ɗaya. Idanuwansa yake saukewa a kanta, kafin lokaci guda ya ji kansa ya masa wani mugun sarawa. Hakan ya sa ya saurin dafe kan nasa yana sauke numfashi. Zuciyarsa yake ji tana buɗewa. Tun da yake a duniyarsa, zai iya cewa bai taɓa tsintar kansa a irin wannan mataki ba. Tun da yake bai taɓa jin sautin da ya daskar masa da tafiyar jinin jikinsa ba kamar yanzu. Tun da yake zai iya cewa bai taɓa jin sautin da ya sa zuciyarsa sumar wucin gadi ba sai yanzu. Ba shi kaɗai zuciyarsa ta tsaya da hakan ba, har da ita Nusaiba. Don ta fi shi shiga tension mai girma. Ji tai kamar ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu. Zuciyarta take ji tana yayyagewa da wani irin tashin hankali, wanda za ta iya cewa tun da take ba ta taɓa tsintar kanta a ciki ba. Hawaye suka zubo mata lokaci guda, ta shiga girgiza kai tana kai hannu saitin zuciyarta tana dafewa. Na faɗa miki hakan, kin kasa fahimta. Ki sani zuciyata da taki suna jone ne waje ɗaya da juna. Ki daina ƙoƙarin wahalar da su. Dan Allah, dan Allah Faruk ka bar ni. Ta furta leɓanta na ɗaurewa waje guda, ba ta san me ya kamata ma ta ce da shi ba. Zuciya tana matsewa waje ɗaya, ji take ƙirjinta kamar ba zai iya ɗaukan nauyinta ba. Abu guda Nusaiba. Ta girgiza kai, tana ɗaga masa hannu, kafin ta dafe kunnuwanta alamun ba ta buƙatar jin komai daga gare shi. Hakan da ya gani ya sa shi gyaɗa kai, wani murmushi na ƙwace masa a fuska. Hannu ya ɗora a kan leɓensa kamar ƙaramin yaron da aka yi wa gargaɗi ya yi shiru. Inda na san ƙadarata ta zuwa aiki kamfanin KBC zai haɗa ni da kai, da na roƙi zuciyata ta haƙura ta jure. Nusaiba! Wata irin murya mai girma da sa zuciya motsawa ta ji ta daki kunnuwanta. Ba ta taɓa zaton wai Faruk ne ya kira ta ba, ba ta taɓa zaton muryarsa ce ta sauya haka ba. Da sauri ta gimtse bakinta, jikinta hawan rawa yake na tsoro. Kallon shi ta shiga yi tana ja da baya, yadda ta ga fuskarsa ta sauya da wani irin ja, kamar wanda ya kusanci wuta, jijiyoyin kansa duk sun fito ruɗu-ruɗu. Hakan ya ƙara rikita mata lissafi. Wani zazzaɓi-zazzaɓi ta ji ya fara kawo mata hari. Gani take kamar ba shi take gani ba. Wata halitta ce daban aka sauke aka ɗauke Faruk Ma'aruf Kutigi. Rintse idanu ta ta buɗe lokaci guda, amma har yanzu dai haka yake. Sai ma wani irin ruwa da ta gani sun taron masa a cikin jajayen idanunsa. Hannu ya saka cikin aljihu ya ɗauko kwalin sigari, ya zari ɗaya, ya ɗora a tsakanin leɓensa, kafin ya shiga ƙoƙarin ƙyasta mata wuta. Me ya gani? Sai kuma ya tsaya ya ɗago ya dube ta. Ya yi wani murmushi yana zare sigarin daga tsakanin leɓensa, ya riƙe ta da yatsunsa biyu. Kin tsane ni ko Nusaiba? Ya faɗi, yana sake girman murmushin da ke fuskarsa. Ban so a ce zuciyoyinmu sun koyi tsana daga gare ki ba. Zan iya jure komai da zaki aikata a gare ni, amma ba na so ki bar zuciyoyinmu da ke tare da ke su tsane ni. Na roƙe ki. Gyaɗa kai take ta ma rasa me za ta yi. Sai kallonsa take a wata halitta daban. Ganin komai take kamar a mafarki ba zahiri ba. Zuciyarta ta ƙi gazgata abin da ke faruwa. Har yanzu ji take a ranta ba wai Faruk Ma'aruf Kutigi ba ne. Ba shi ne a gabanta ba. Wani ne daban yake shige da shi, yake aikata komai. Ki daina bari zuciyarmu suna koyon kokwanton da kike a kaina Nusaiba. Na roƙe ki. Girgiza kai take gami da motsa leɓanta. So take da ce wani abu amma ta kasa. Zuciyarta sai tunzura ta take ta ce da shi wani abu. Abu mai girma da zai canza komai a tsakaninsu, amma ta kasa. Nusi, ba wai ta yi tsammanin hakan ba ne, duk da zuciyarta ta jima tana zarya akan jin faruwar hakan. Tunaninta ya kau daga jin abu mai kama da haka, wato bayyana Yaya Jamal. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta faɗa ciki. Faɗa da ba za ta fito ba har sai ya Jamal ya gano ba ta da kamasho a faruwar komai. A yanzu ta sani sai ya tuhume ta, tuhuma mai girma kuwa. Ƙafafuwanta ta ji suna ƙoƙarin kwashe ta su haɗa da ƙasa. Kallon idanun Faruk take tana karanta yanayinsa. Haka kawai ta ji a jikinta kallon kallo suke da Yaya Jamal. Kallo ba wai na ban gane ka ba, ko ban san ka ba. Kallo mai kama da ɓacin rai a bayyane. Ya rabi. Ta furta da kyar, tana jin zuciyarta tana matsewa da wani tashin hankali mai girma. Kayan cikinta na daɗa hautsinewa kamar za su fito waje. Nusi, ya sake faɗi. Tana jin yadda takunsa ke ƙara firgita mata zuciya. Gamshin turaren sai tabbatar mata da gab yake da ita. Numfashin da take ji yana kaiwa da kawowa. Har zuwa lokacin da ya Jamal ya bayyana a gabanta. Idanuwansa a kanta yana jifanta da wani kallo wanda shi kansa ba zai ce ga yanayinsa ba. Amma ita tana fassara shi da suna akwai abin da yake zargi game da ita. Kar ki manta da ni. Sautin murya Faruk ta ji kamar sauka a rado.
Da sauri ta dube shi. Murmushi ta gani a fuskarsa mai girma. Ya ɗaga mata yatsu biyu gami da nuna mata saitin ƙirjinsa, ya juya ya fara tafiya a hankali. Jan tafiyar tasa take kamar ya ɗora mata wani tashin hankali mai girma, domin ta tabbatar tuhuma ce mai girma za ta biyo bayan tafiyar tasa tsakaninta da ya Jamal. Kar ki manta da ni. Ta ji kalaman Faruk ɗin sun sake watsiya a ko'ina na sashin zuciyarta da kwanyarta har ma da sassan jikinta. Ƙasa ta yi da kanta tana jin yadda idanuwan ya Jamal ɗin ke bin dukkanin wani sashi na jikinta, suna haifar mata da hukunci mai girma. Yanayinta idan ka kalla zai tabbatar maka da a firgice take. Idanuwanta sai faman yawo suke cikin mazaunansu, hannayenta haɗa waje ɗaya kamar mai neman alfarma. Zuciyarta na faman lugudan duka. Jira kawai take ta ji hukuncin da ya Jamal zai yanke a kanta, don ta tabbatar ba zai yafe ba, dole sai ya yi hukunci. Fuskarsa, yanayin da take gani a fuskarsa, hakan ya tabbatar mata da komai zai mata ba mai sauƙi ba ne. Da take za ta iya rantsewa ya Jamal bai taɓa mata wani kallo mai ɗauke da hukunci ba, kamar na yau. Zuciyarta ta ji tana sake ba laifi. Ta ji duniya gaba ɗaya ta matse mata. Ta ci gaba da kai kawo cikin ɗakin. Motsi kaɗan ta ji sai ta ji gaban ta yi mummunar faɗuwa, don tunaninta shi ne ya shigo. Bai iya ɓacin rai ba ta sani, sosai yake da zafi tun ma kafin ya fara aikin soja. Balle yanzu da yake wannan aikin, wanda ta tabbatar komai zai ƙaru ne, ba raguwa zai yi ba, domin soja ba imani gare shi ba. Nusi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ta ji zuciyarta na faɗi kenan, lokaci guda duk wani sashi na jikinta ya tsaya cak da aiki. Jira kawai take ta ji me zai faru da ita. Waye shi? Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Ya faɗi cikin wata kwantacciyar murya mai amo a hankali, yana takowa har ya iso gab da ita. Ya harɗe murɗaɗɗen hannayensa a ƙirji, idanuwansa a kanta. Mutsu-mutsu ta fara yi kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya ake tuhumarta. Gaba ɗaya ta kasa haɗa idanu da shi, wani irin nauyinsa take ji ya lulluɓe ta. Kawai amsa nake so Nusi, ba komai zan miki ba. Ta gefen idanu ta dube shi, carfe ya kama ta da nashi idanun, da sauri ta yi ƙasa da kai. Faruk Ma'aruf Kutigi. Ya yi shiru yana jujjuya sunan da ta faɗi a kwanyarsa. Haka kawai ya ji wani irin abu mai nauyi ya diran masa a kai. Ya shiga girgiza kai kafin ya numfasa. Waye shi? Ya Jamal mana, ta faɗi da muryar rigima, dan bata san yadda za ta sanar da shi waye Faruk ba. Ta tabbata dai yadda za ta nuna masa waye shi ba zai yadda ba. Haka kawai ta ji tana zargin kanta. Ai na kika san shi? Amsa kawai nake so Nusi. Daga idanunta ta yi da kyar ta dube shi kafin ta nisa. A can wajen aiki nake yake. Wai dama ya isa. Yana faɗin hakan ya juya ya fice daga cikin ɗakin ba tare da ya sake ƙoƙarin cewa da ita komai ba. Wani goron numfashi ta aje ta zauna a bakin gado ta tallafe haɓata. Kar ki manta da ni. Ihun kalaman Faruk ta ji a lokaci guda sun yi mata daren mikiya a kai. Ta rantsa ido kanta na wani irin sarawa. Da sauri ta dafe goshinta tana furta ya rabi. Me ke ƙoƙarin faruwa da ita? Wani irin lamari ne wannan ke ƙoƙarin canza mata lissafi? Faruk na nema ya saka ta a damuwa. Bata san dalilin da yasa zuciya take ƙoƙarin kawo mata abu mai girma da bata shirya karɓarsa ba. Abu mai girma ne yake ƙoƙarin faruwa da shi. Bai san menene hakan ba. Kawai dai yana jin zuciyarsa na curewa waje ɗaya, tana karanto masa lissafin da yake caza masa kwanya. Zuciyarsa gaba ɗaya ta karkata zuwa ga Nusaiba. Bai san me yasa yarinya take ƙoƙarin mamaye zuciyarsa ba a ɗan ƙanƙanin lokaci, abin da bai taɓa faruwa da shi ba. Zai iya cewa zuciyarsa bata taɓa tsintar kanta da tunanin wata ƴa mace ba, sai a wannan lokacin. Kuma yarinya ma kamar Nusaiba. Bai san me yasa zuciyarsa ta fidda ita a wata mai matsayi ba cikin ƙanƙanin lokaci. Bai fiye shiga harkar mata ba a rayuwarsa, saboda ba sa gabansa samsam. Don yadda ya ɗauki mace a rayuwa, kamar wata matsala ce mai girma. Kallon maza yake masu mu'amala da mata a rayuwa masu ganganci da rashin lissafin tunani. Ko kaɗan bai ɗaukin ‘ya mace. Girgiza kai yake yana faman juyi. Bai san yaushe ya zama haka ba. Bai san yaushe tunaninsa ya bar abu mai muhimmanci ba, ya koma wani ɓangare da baya maraba da shi. Anya zuciyarsa bata fara hauka ba? Eh mana, hauka zai iya cewa zuciyar tasa ta fara. Murmushi ya shiga yi shi kaɗai yana gyaɗa kai, kafin ya tashi zaune sosai a tsakiyar gadon. Abubuwa yake gani kamar a wasan kwaikwayo ba wai a zahiri ba. Tunani ya sake ɓalle masa, ya shiga cakuɗa lamarinsa. So yake gano meye dalili, so yake fayyace komai a fefe, Ya fahimce shi sosai da sosai. So ne. Daƙuna fuska ya kamar wanda ya ga saƙon kashi. Magana zuciyarsa yake ji wani bambarakwai. Kan shi ya ji ya yi nauyi sosai. Furucin zuciyar tasa yake ji har kan harshensa da wani irin ɗanɗano mara daɗi. So kuma, ya shiga tambayar kansa yana faman gyaɗa kai. So yake ya ɗauko lissafin nasa da zancen zuciyarsa ya haɗa don ya gano. Amma ya kasa. Har yanzu zuciyar tasa dai kalmar so ne take ta sanar da shi. Amma wani sashi na zuciyarsa ya ƙirje masa, sai faman ƙaryatawa yake. Kenan haka ake so? Wani sashi na zuciyarsa ya sake tuhumarsa. Ya girgiza kai. Haka kawai yake jin bai yadda ba, bai yadda da komai da zuciyarsa take sanar da shi ba. Ba so ba ne. Ya faɗi yana mai haɗe leɓensa waje ɗaya, kamar wanda aka yi wa dole sai ya sha wani abu. To menene in ba so ba? Zuciyar tasa ta sake tambaya. Da sauri ya miƙe tsaye kamar wanda yake shirin dambe. Hannayensa damƙe waje ɗaya, yana ta faman hura iska. Wani zafi-zafi yake ji a duk wani sashi na jikinsa. Zuciyarsa yake ji tana sake curewa da lamarin. Tana ƙara samarwa komai gurbi, jikinsa yana saki, kamar wanda aka yi wa duka. Bai taɓa so ba, bai sanya ake so ba. Zuciyarsa tana ƙoƙarin sanya masa fargaba. Ko dai haka ake ji idan an fara sa. Zuciya ce take sanarwa, ita ce take fara amsar saƙon. A'a, to me yake sa a fara son wani? Damuwa da lamarinsa, kula da sha'aninsa, yawan tunaninsa, son ganinsa ko jin muryarsa. Yaba a duk lokacin da ya wani abu da zuciya ta amshe shi a matsayin abin burgewa. Dafe kansa yadda ya ji yana masa nauyi, idanunsa yake limshe yana buɗewa a hankali. Wani murmushi mai girma na ƙwace masa a fuska. Motsin da ya ji a bayansa ya sanya shi juyowa, duk da ya san waye, amma haka kawai yake jin wata irin fargaba tana samun gurbi a zuciyarsa. Kallon kallo suka shiga yi a tsakaninsu, kafin wani lokaci ta kau da kanta, zuciyarta tana sake matsewa da wani matsanancin son Faruk. Ba ta san me ya hau kansa har haka ba. Ba ta san me yasa zuciyarsa ba tausayi da jin ƙai a cikinta ba. Za ta iya rantsuwa ba ta taɓa ganin zuciya mara tausayi da jin ƙai irin ta Faruk ba. Ta rasa me za ta yi masa ya fara santa. So take ta koya masa santa, amma ta rasa wace hanya za ta bi. Ta yi iya ƙoƙarinta amma abin ya ci tura. Murmushi ta yi wanda bata san ina ta samo shi ba. Amma ta san ba zai rasa nasaba da wanda take gani akan fuskar Faruk ɗin ba. Tana son farin cikinsa, tana son nishaɗinsa a koyaushe. Abin da take buri kenan, a ce sanadinta ne yake farin ciki da kwanciyar hankali. Amma ta lura duk babu haka a tattare da shi da ita, sai kunci da damuwa da yake samu in ya ganta. Ta yi mamaki sosai da murmushin da ta gani akan fuskarsa. Za ta iya rantsewa ta jima bata ga ko da haƙwaransa ba da sunan farin ciki. Motsi ta fara yi da leɓanta, duk da bata san me za ta ce ba. Amma haka ta ƙoƙarta ta danne zuciyarta da ƙuncin da take ciki. Ta bayyana murmushi mai ƙwari a kan fuskarta. Na ji daɗi, sosai na ji daɗin ganinka a haka. Ko ba komai zuciya, haɗe fuska yayi yana faman daƙune ta. Ban ce ki murna ko ki ji daɗin gani na haka ba, saboda babu abin da ya haɗa ki da yanayi na a yanzu. Gyaɗa kai ta shiga yi, duk da ta ji zafin kalamansa. Amma hakan bai hana ta murmushi ba, hawaye suka ciko idanunta. Zuciyata ce kawai take farin ciki don yau ta ga canji a fuskarka. Me yasa haka? Me yasa kike ƙoƙarin takura min, Nasrim? Ya kamata ki gane mana. Duniya ta da take akwai shamaki a tsakaninsu. Jinjina kai take. Yau ta ƙara tabbatar da cewa akwai matsala a cikin zuciyar Faruk, matsala mai girma kuwa, wacce za ta cutar da shi ta cutar da ita. So take ta ce wani abu amma ta kasa. Zuciyarta take jin ta mata nauyi sosai. Leɓanta sun kulle gam, ta kasa ɗaga su, sai gyaɗa kai kawai take. Tausayin Faruk take, ta fi jin tausayinsa a kanta. Ta sani zuciyarsa ce silar komai da ba ta yi masa adalci ba. Ta tabbata ba haka so yake ba, zuciya ce kawai da ƙiyayya. Shafe fuskarta ta yi sosai, tana jin gumi na tsatsafo mata a kowane sashe na jikinta. Zafi take ji, zafin da take jinsa yana hurowa tun daga ƙasan zuciyarta. Ashe dama haka zuciyoyi suke da rashin adalci ga wanda yake nuna ƙauna a gare su? Ban yi mamaki akan duk abin da kake mini ba. Na san ba laifinka ba ne, zuciya ce. Dubanta yake da mamaki da kuma rashin fahimta abin da take cewa. Me ya laifin zuciya? Me take nufi da cewa laifin zuciya ne? Kenan zuciya ita take asasa komai? Kenan ita ce sanadin damuwarsa game da Nusaiba? Da gaske so ne, ya furta a zuciyarsa. Sai dai abin da bai sani ba, furucin sautin nasa ya fito har kunnen Nasirim.
Hakan ya sa ta dubansa da maɗaukakin mamaki. Dama ya san so, amma yake wulaƙanta ta? Kenan zuciyarsa ta san so, amma ta kasa mata adalci. Hawaye ta ji sun fara saukar mata, da sauri ta tare su, don ba ta son idaniyarta ta zub da ƙwalla a gaban Faruk, ba ta ƙaunar haka. Faruk, dama ka san so, amma ka ƙi min uzuri? Ashe dama ka san meye so, amma ka ƙi barin zuciyarka ta koyi so na? Ashe dama ka san yadda zuciya ke kamuwa da so, amma ka ƙi barin taka ta ba nawa son gurbin zama? Gaskiya ba ka yi min adalci ba. Ba so ba ne. Wani haushi ya kama ta, ji take kamar ta rufe shi da duka. Raina hankalin ya isa haka. Shariya da yake yi a kanta ya isa haka. Zuciyarta ta fara gajiya da nuna halin ko in kulan da yake mata. Numfashinsa ta ji a kusa da ita, da sauri ta buɗe idanunta cikin nasa. Sai dai abin da take hangowa ya firgita ta. Da sauri ta kau da kai, zuciyarta na ƙara matsewa da tashin hankali mara misaltuwa. Anya kuwa Faruk kwanyarsa bata fara taɓuwa ba? Anya sigarin da yake zuƙa bata fara karanta masa hauka ba? Ba za ta yarda da abin da ta gani a cikin ƙwayar idanunsa ba. Kai ta shiga girgizawa, idanunta na ɓallewa da hawaye. Ƙoƙarin raɓa ta yake ya wuce, amma ta ƙi bashi hanya. Ya saka hannu zai ture ta, ta buge hannun nasa da sauri. Ta ja da baya ta mai da ƙofar ta rufe gami da zare mukullin. Don Allah Faruk, ka tausaya mana ni da kai. Zuciyarka ta koyi sona ko yaya ne. Dubanta yake, halin da yake ganinta a ciki bai sassauta zuciyarsa ba. Ji yake ransa na ɓaci. Rantsa ido ya gami da buɗewa lokaci guda. Take suka koma jazir. "Buɗe mini ƙofa na fita," ya faɗi da wata irin murya mai zafi. Sai ka bar zuciyarka ta koyi sona tukunna, Faruk. Don Allah ka bar zuciyarka ta fara sona. Kai ne mahaɗin rayuwata. Idan ba san ka komai na zai tafi ne a babu. Yaushe Nasirim ta zama haka? Ya faɗi a zuciyarsa yana cika da mamaki. Ta wani juye kamar wata zautacciya. Kalamanta jinsu yake yi har cikin kwanyarsa, suna amsa kuwa. Ya kasa fahimtar ta, ya kasa ko kaɗan. Komai jinsa yake yi ya tsaya masa cak. Tunaninsa na gun Nusaiba Bukar Kutigi. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.